Lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Dukan yabo da godiya ta tabbata ga Allah, wanda da ikonsa da kaddarawarsa al'amura suke faruwa kuma suke gudana. Muna yi wa Allah godiya wanda ya ba mu ikon sake haɗuwa da uwa musulmi cikin wannan yammaci mai albarka a wannan masallaci namu, Masjidul Umma, da ke wannan cibiya ta Modibo Mukaddam Umar, a wannan gari namu kuma mai alheri, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba yi a daidai wannan lokaci ba magriba, daga littafin Riyadus Salihin na Imam Nawawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama, tare da cewa muna ɗaukar fassara na Malam Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, Allah ya masa gafara. Yau 24 ga watan Shawwal, wanda ita ce watan 10 a jerin watannin musulunci bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1447, wanda ya dace da 12 ga watan 4 shekara ta 2026 a yargin watan Bature. Allah ya ba mu ikon sake haɗuwa domin ci gaba da darasi daga yadda muka tsaya a satin da ya gabata, wanda muna babu tauba a wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin, wanda ya zamu tashi kan hadisi na 20 a wannan babi mai albarka. Hadisi Abu Sa'id al-Khudri, kamar yadda mawallafin ya wallafo, an Abi Sa'id Sa'ad bin Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Wato wannan hadisi ne na Abu Sa'id, wanda Abu Sa'id ɗin nan shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, ɗaya ne daga cikin manyan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba ansari ne, ma'ana mazauni Madina ne, kuma ɗaya daga cikin manyan masana hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma masu ruwayan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rawaito hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama sama da hadisi 1170. Sannan yana daga cikin fuqaha Madina, ma'ana manya-manyan masana fiqihu a garin Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suna cewa Allah masa rasuwa ne a shekara ta hijira shekara ta 74 Allah masa rasuwa. Ya halarci yaƙoƙi da yawa bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba za su kasa kamar guda 12 ba a rayuwa. Shine mai ruwayan wannan hadisi. Anna nabiy Allah sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce lalle annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, kana fi man kana qablakum, ya kasance a cikin waɗanda suka kasance gabaninku. Su wane ne waɗanda suka kasance gabaninku? Ma'ana al'ummar da suka shuɗe waɗanda ba ku ba. Da wannan hadisi ne daga cikin hadisan da malamai ke ce masa shar'u man qablana. Hadisin yana magana akan shari'an al'ummar da ta gabace mu, ba shari'an al'ummar mu ba. Amma sanannen abu ne ka'ida a shari'a, shar'u man qablana shar'un lana illa yukhalif shar'an. Shari'a al'ummar da ta gabace mu, mu ma gumu shari'a ne, matuƙar dai bata saba shari'ar mu ba. Shari'ar magabatan mu ba shari'ar mu ba ne idan aka duba aka ga cewa ta saba mu shari'ar mu. Don haka wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wannan mutumi, ya ce daga cikin waɗanda suka gabace ku, abin da ke nufi kenan wannan mutumin yana daga cikin al'ummar Bani Isra'ila wanda ta shuɗe gabanin zuwan al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce rajulun, wani mutumi, qatala 99 nafsa, ya kashe rai 100 ba ɗaya, 99, 99, haka kawai saboda zalunci. Makashi ne sosai. Don haka nau'in mutanen da ya salwantar da rayukansu a cikin al'umma Ya kashe rai 99 ɗari ba ɗaya. Wasala an alami ahli al-ardi, shi da kansa sai yake gani ya kamata ya haƙura daga abin da yake, don yana jin cewa abin nan ba daidai ba ne. Kamar da sanannen abu ne, dukkan mai laifi a duk inda yake laifi ya san laifi yake, kuma shi da kansa ya san aikin da yake ba mai kyau ba ne. Amma wasu daga cikin masu laifi suna fatan barin laifin, wasu kuma daga cikin masu laifi ba sa damuwa da laifin da suke yi, kawai yi suke ce babu abin da ya dame su. Saboda haka shi wannan ya kasance ya yi tambaya an a'lami ahli al-ardi, wane ne mafi sani a doron ƙasa, domin ya je same shi masa tambaya. Wa dulla ala rahibin, to sai aka yi rashin sa'a, sai aka nuna masa wanda fi kowa yawan ibada, amma ba wanda shine mafi yawan ilimi a cikin mutane ba. Domin wani lokaci zaka samu wanda yake da yawan ilimi amma yana da shagala da yawa. Amma ta iya yiwuwa wani lokaci ka samu ga mai zurfin ilimi, ai ga wanda a zahirinsa zaka ga yawan aiki, amma kuma babu me, babu sani. Waɗannan dukan su biyu suna da hatsari. Wanda yake da sani amma ya shagalta daga barin sanin, don haka baya aiki da abin da ya sani, musiba ce. Sannan duk wanda ya kasance ba shi da ilimi amma yana son yawan bautawa Allah subhanahu wataala, amma na bautawa Allah da jahilci, wannan shi ma musiba ne. Za ka waɗannan ɓangarorin guda biyu dukkan su abin zargi ne. Haka kawai mutum ya kama surfa aiki bisa jahilci, wannan ɗabi'a ce irin tawa nasara. Yawan bauta bisa jahilci, ba ilimi sai yawan son bautawa Allah. Wannan sifa ce daga cikin sifofi ta Yahudu ta Nasara. Idan ya zama ko mutum yana da sani amma baya aiki da abin da ya sani, to wannan shi kuma ya siffanta da sifa daga cikin sifofin Yahudawa. Domin su Allah ya ba su ilimi, suna da sani sosai, amma wannan ilimin nasu bai zama sun yi aiki da shi a abin da suka sani din ba. Don haka shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya fushi da su. Allah ya mana tsari. Don haka duka waɗannan abubuwa guda biyu abin zargi ne. Bautawa Allah bisa jahilci, babu ilimi, sannan kuma take sani abin da Allah ta'ala ya horar da bawa a gare shi wanda yake da shi na ilimi. To sai aka nuna wa wannan mutumi makashi da ya kashe rai 99, sai aka nuna masa rahi, mutumin da ke yawan bauta. Fatahu, sai zo masa, faqala, sai ya ce masa, innahu qatala 99 nafsa, walalle shi ya kashe rai 99 a rayuwarsa. Wa hal lahu min tauba, shin yana da tuba? Mana yanzu bayan wannan aiki mai muni, idan ya tuba Allah zai karɓi tubansa? Wannan shine abin da yake damu shi, kuma shine abin da ya je nema. Amma bai faru? Wakala, sai ce da shi, la, a'a, mana ba za ka tuba ba kenan, mana ba za a yafe maka ba kenan. Dan ka tuba ma, tubanka ba za ta yi amfani ba, domin ba za ka yi wannan tuban ba za a yafe ba. Wa qatalahu fa kammala bihi mi'a. Za ka sai ga babu wani dalilin barinsa shi ma cikin rai, sai ya kashe shi, ya cika irge 100 da shi. 100 ya cika daidai kenan, yanzu babu a wani abu nan. Sun masala an alami ahli al-ard, duk da haka daga baya sai ya sake yin tambaya game da mafi sani a cikin doron ƙasa. Wadulla ala rajulin alim, sai aka yi dace a wannan karon sai aka nuna shi zuwa ga wani mutum masani din, masani din na hakika. Wakala, sai ya ce, innahu qatala mi'ata nafsin, ya kashe rai 100. Fa hal lahu min tauba, shin yana da tuba? Mana bayan wannan aiki na kisan rai 100, shin idan ya tuba Allah zai karɓa? Abin da yake tambayan wannan malami kenan. Fa qala, sai ce da shi, fa qala ma'ahu, sai ce masa, fa qala na'am, sai ce masa i, idan ka tuba Allah zai karɓi tubanka ko da ka kashe rai 100, duk da cewa kaga rayuka ne masu ɗimbin yawa. Domin asali idan rai guda ɗaya ma mutum ya salwantar da ita babu gaira babu dalili, to daidai yake da kamar ya kashe rayukan duniya ne gaba ɗaya. Man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Allah ce kamar mutum ya kashe ran duniya ne gaba ɗaya. Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Wanda ya rayar da rai guda ɗaya kamar ya rayar da ran duniya ne gaba ɗayan su. Zaka sai wannan malami ya ce da shi, "I zaka iya tuba mana, idan ka tuba Allah zai karɓi tubanka. Wa man yahula bainahu wa bainat tauba, waye ne wanda ya shiga tsakanin wato bawansa da tsakanin ubangijinsa a babin tauba, a ce Allah ba zai karɓi tuban bawa ba? Ai babu wanda ya isa. Dan haka ya dora shi akan cewa idan ya tuba Allah zai karɓa. Wannan kenan yake nuna mana cewa ashe yawan barna baya hana me? Baya hana tuba. Dan laifi ya yawa ba a cewa wannan laifin yafi ƙarfin tuba. Babu laifin da duk yawansa za a ce yafi ƙarfin a tuba, babu shi. Kaga rai 100 wanda in ɗaya ma aka kashe musiba ta samu mutum mai girman gaske wanda ya wannan laifin, amma shi ran 100 ma ya kashe, amma duk da haka kuma an ba shi daman cewa zai iya tuba. Ya zo wani hadisi wanda shi ma Imam Nawawi ya kawo shi a cikin littafin sa na Arba'un Hadisi, wanda hadisi ne kudusi, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa da a ce zunubanka za su kai taɓa sama, law balagat zunubuka anana sama, inda zunubanka za su kai yawan su saboda sun taru sun yi doro har sun kai tudun su yana taɓa jikin sama. Idan bawa ya zama bai da shirka ga Allah subhanahu wataala, ya haɗu da Allah yana mai roƙon Allah subhanahu wataala, Allah zai gafarta bawa. Allah ce gafartu lak wala ubali, ko damuwa ba zan yi ba sai in yafe maka su duk yawan su. Zaka laifi baya yawa ta fuskar tuba a wajen Allah subhanahu wataala. Sannan kuma laifi baya kankani wajen halakar da bawa, wajen ganin cewa wannan laifi ne ƙarami, don haka ai bai taka kara karya ba. Duk girman laifi idan bawa ya tuba Allah zai yafe masa. Duk kankantar laifi idan bawa ya rena zai halakar da bawa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Lalle misalin masu rena laifi, manzo Allah ya ce kamar misalin waɗanda wato suke zuwa jeji ne, suna da abin da za su dafa na masan su ko abincin su, to sai ya zama na babu itacen dafawa, amma waɗannan jama'an da suka taru, to kowa daga cikin su sai ya tafi kawo itace ƙwaya ɗaya. Wannan ya dawo da kara, wannan ya dawo da itace, wannan ya ɗauko wani yayi, wannan ya ɗauko wani wane ne, kowa ya kawo nasa gudumawa abu ƙwaya ɗaya. Yawan su abin da za su tara zai tara damman itace ne mai yawa wanda zai wato dafa abin da ake buƙata a dafa. To misali kenan. Zaka kamar misalin mai rena zunubi, yau yayi a bashi ɗaya, gobe yayi a bashi ɗaya, jibi yayi a bashi ɗaya, kamar tawagar jama'a da suke zuwa tara itace ne da ƙwaya ɗaya, wannan ya kawo ɗaya, wannan ya kawo ɗaya, har a tara dammai wanda za a dafa abinci da shi. Don haka har mutum zunubansu su yawa su taru ta yanda za su iya dafa shi a wutar jahannama. Allah ta'ala ya sauwaka. To don haka wannan masani malami ya dorar da wannan bawan Allah zuwa ga me? Zuwa ga tuba. Yace da shi intalik ila ardi kaza wa kaza, amma shawarin da za a baka shine to zaka bar wannan yanki, zaka tafi ƙasa kaza, gari kaza, wuri kaza, yanki kaza, can zaka koma, amma kada ka zauna a nan wajen. Fa inna biha unasan ya'buduna Allah ta'ala, domin wancan wajen da nake baka shawari ka koma, a wajen akwai wasu mutane bayan Allah waɗanda banda bautan Allah subhanahu wataala ba abin da suke, amma zaman ka nan akwai hatsari. Idan ka koma can, fa abudillaha ma'ahum, zaka bauta wa Allah subhanahu wataala tare da su. Wala tarji ila ardik, amma kar ka koma garinku. Wala tarji ila ardik, kar ka koma garinku, domin idan zaka koma can za a samu matsala. Fa inna ha ardu su, domin garinku mummunan gari ne. Haka wannan malamin ya bashi shawari. Zaka kenan yana daga cikin abin da ya kamata ga malami, ashe idan mutum ya zo da girman laifi yana neman ƙofa, to ya kamata malami ya ɗora wanda ya zo da wannan abin da yake gani shi kamar ya fa halaka gaba ɗaya, ya kaɗe, babu wani rabo da ya rage tsakaninsa da Ubangiji na sisin kwabo. Malami zai ɗora a bawa akan ƙofar rangwame, ƙofar tuba. Amma idan ya ce ba shi da tuba, to ya zama kamar wancan mai bauta rahibin da ya ɗorar da shi, wanda kuma kaga abin da ya jawo wa kansa a sababin wannan. Wannan ɗaya ne daga cikin hadisan da malamai wato suka kafa dalili da shi cewa mai fatawa idan bai zama yana da hikima ba, to yana iya halaka Kansa a lokacin da ya amsa fatawa. Idan bai zama yana da dabara da basira ba, yana da hikima ba, zai amsa fatawa amma fatawar ta halaka shi. Dalilin amsa fatawar da yayi ta ja masa bala'i. Ko kuma mai fatawa idan ba shi da hikima yana iya amsa fatawa, fatawarsa ta zama dalili na halaka wanda aka amsa wa fatawar. Waɗannan misalan guda biyu duka sun faru a shari'a. Na farko dai wannan hadisin, wanda kaga mai fatawa da kansa ya amsa fatawa, fatawar ta jawo dalilin halaka kansa na kansa. Domin a sababin wannan fatawar ya zama me? Ya zama dalilin da yasa aka kashe shi. Amsa ya amsa ai, tambaya ce ya amsa ai, amma kuma masa tambayar ta zama dalilin salwantar rayuwarsa. To haka kuma mutum yana iya amsawa wani fatawa ta zama kila dalilin da za ta halaka shi. Wata rana sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya a cikin daji a lokacin hunturu, ana zunzura sanyi iya zunzurawa. Daga cikin su wani waye gari yayi janaba, ya tashi da mafarki yayi janaba, janaba na tare da shi, janaba mafarki. Za ka ke ga abokan tafiyarsu cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yanzu kuna ga yana da wata wani rangwame da za ku sama mini ba sai na yi amfani da ruwa ba, domin gaskiya na tashi da janaba amma ba zan iya wanka ba saboda yawan sanyin da ake, ina jin tsoron taɓa ruwan sanyi. Amma me suka gaya masa? Waɗannan sabon suka ce da shi, ina ai babu kai babu maganan sauƙi, kai janaba kuma ka ce ka nemi ƙofar sauƙi, saboda su ba su sani ba. Amma
Malam wani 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 ya gaban wani.
Fatawa ce aka amsa, wanda dalilin amsa wannan fatawa ya zama me? Ya zama dalilin salwantar rayuwar wanda aka amsa fatawa. Saboda me? Saboda rashin ilimi. Saboda rashin ilimi. Sannan shi kuma wancan, a wannan hadisi da muke ciki, shi kuma kaga da ya amsa fatawa shine kashin kansa ya tafi, ma'ana shi aka salwantar saboda ya amsa da rashin ilimi. Zaka shi yasa a wajibi ne ya zama idan mutum zai amsa tambaya zama ya santa. Idan bai sani ba sai ya ce ban sani ba, zan je zan yi tambaya. Idan na tambaya ka dawo min daga baya, ko a wannan zamani ka bani namban wayan ka, zan iya gaya maka abin da ake yi, babu matsala. Wannan shine abin da ake yi. Wani mutum ya zo Madina garin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajen babban malami Imam Malik, wanda a zamaninsa babu kamarsa, wanda ake jingina masabar Malikiya zuwa gare shi, wanda ake wa kirari da la yufta wa malikun bil Madina, ba a fatawa, mana ba a tambayan kowa matuƙar Imam Malik yana nan a cikin garin Madina, to babu wanda za a tambaya sai shi, saboda tarin abin da Allah subhanahu wataala ba shi ne ilimi. Amma duk da haka wani bawan Allah ya zo gare shi, ya yi masa tambayoyi guda 40, amma daga cikin su tambayar da amsa ba su kai 10 ba. Tambayoyin da amsa ba su kai nawa ba? Ba su kai 10 ba. Duk sauran ragowar 30 da wani abu, idan aka tambaye shi sai ce la adari. In an tambaye shi sai ce la adari. Idan aka tambaye sai ce me? La adari. Ma'ana ban sani ba, ban sani ba. Wannan mutumin ya ce to ya zan yi? Na zo maka da tambayoyi masu ɗimbin yawa kuma ka ƙi ka amsa. Ai ba magana ki amsa ba ne. Ya ce babu damuwa, ka je duk inda ka je, duk wanda ya tambaye ka ka ce Imam Malik ya ce bai sani ba. Domin ba ta Zubar da mutuncin malami. Ban sani ba, ba ta zubar da mutuncin malami. A wanda zai zubar da mutuncin malami shine ya amsa tambaya ba tare da ilimi ba. Yana jin cewa shi tambaya ta tsallake shi gazawa ne, don haka babu makawa dole zai bata amsa ko yaya. To a nan haɗari yake, domin daga cikin haɗari kaga abin da ya jefa wannan wato da ake ba mu labari a hadisi rahibin nan, kaga dalilin wannan ya halaka kansa. Sannan wannan sahabban manzo Allah a dalilin irin haka sun halakar da a sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka malami yana da hikima idan mutum ya zo da barna da laifi, dan har a yanzu ana iya samun wani wanda zai zo ya ce maka ga abu kaza ga abu kaza, kar ka tsorita shi, kada ka daga masa hankali, gaya masa abin da zai kwantar masa da hankali, tunda yanzu har ya zo yana nema ya fuskanci Allah subhanahu wataala. To sannan sai a dora shi akan abin da ya dace. Domin shi kaga wannan malamin ce masa to zaka kaura daga barin nan yankin, zaka koma gari kaza, domin a can akwai mutane kirki wanda suna bauta ma Allah subhanahu wataala, ba sa saba ma Allah. Amma garin ku kar ka koma, domin garin ku mummunan gari ne, gari ne wanda sabon Allah wurin ya yawa. Zaka kenan yanzu ya ba shawari akan me? Akan hijira. Ya ba shi shawari akan hijira, wanda ya ce zama hijira ana yin ta, dalilin ita kuma shine a duk lokacin da wurin da mutum yake ba a samun daman bautawa Allah subhanahu wataala yadda ya kamata, to mutum zai bar wannan yankin zuwa ga wato yankin da ake bautawa Allah. Wannan malamin ya san cewa wato garin da wannan mutumin yake ba baladul Islam ba ne, domin idan da baladul Islam ne ba zai ci masa ya kaura daga wannan garin ba. Asali garin da mutum yake idan baladul Islam ne, to mutum yana zama a garin ba sai ya fita ba. Babu dalilin hijira idan a inda kake ba za a takura maka addinin ka ba. Amma idan a inda kake baka da walwalan addini, to ya zama wajibi ke hijira daga wannan wajen zuwa inda zaka je a baka walwala da daman yadda zaka bauta Allah subhanahu wataala da dace. To ne da nau'in gari da yake zama baladul Islam, garin da kawai ko da kafirai ne suka fi yawa a garin, amma an ba wa musulmi dama da yancin kansa cewa kai duk abin da kake so, babu matsala. Ana samun nau'ukan garurukan da ko ƙasashen da sun ba wa kowa daman yanci ya yi abin da yake so, ya bauta wa abin da yake so, ya auri abin da yake so, ya aikata abin da yake so.